Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, wasu tambayoyi ne da Allah muke so mu yi wanda ya danganci mata masu shayarwa. Tambayan shine, mace mai shayarwa in ta tashi yaye yaro, shin akwai wani abu da malaman sunna suka yi bincike da za ta yi da zai taimake ta kuma ya taimaki yaron?
A'udhu billahi wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, a nassi na shari'ar musulunci ƙarƙashin koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, magani ya kasu kashi biyu. Akwai nassi wadda ya fito daga Annabi Muhammad, akwai tajriba wadda wasu mutanen kirki suka yi bincike, babu shirka babu bid'a, ya halatta a yi amfani da shi. Ƙarƙashin bayanin da ake magana na tajriba, Larabawa cikin malamansu na Ahlus sunna mutanen kirki sun yi nazari da la'akari bisa abubuwan da ke damun mata. Suka duba matan Larabawa na wannan zamanin da suke suna da wata ɗabi'a na wasu magungunan da suke amfani da su wanda bai ci karo da shari'a ba ta fuskar lafiya da gyaran jiki. Wannan yasa suka duba na mahanga game da matar da in ta aihu bayan ta shayar tana buƙatar yaye yaro, kamar yadda Ƙur'ani ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara hatta idza balagha ashuddahu, hatta idza balagha ashuddahu 40 sana, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Wani waje Allah ya ce haulaini kamilaini. Inda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ambato akan abin da ya shafi aihuwa da yaye. Nan wasu daga cikin Larabawa suna da fahimtar cewa mace in tana shayarwa ta zo za ta yaye ɗanta, akwai itatuwa da kuma wasu kaya na yankin nau'in abinci wanda za a yi amfani da su haɗi da kayan marmari wanda suna tasiri wajen kyautata jiki da gyara musu jiki na abin da ya shafi dakatar da lalacewa ko zuban nono bayan mace ta shayar. Shine suke ganin in mace kafin ta yaye ɗanta za ta sami hulba miƙdar kamar gwangwani 6, habba kamar gwangwani 6, ɗanyar shinkafa kamar gwangwani 12, riɗi simsim kamar gwangwani 12, gyaɗa irin mai bargo ɗin nan a soya shi, shi ma riɗin soya shi za a yi, shi ma a samu aƙalla kamar gwangwani 6. Sai kuma a samu ayaba kamar plantain ɗin nan a yanka shi a shanya. Sai a haɗa da waɗancan abubuwan gaba ɗaya sai a niƙa. Kuma akwai alkama a ciki. To kaga waɗannan abubuwa idan ta haɗa su ya zama gari, sai kuma ta samo aya. Za ta cire ruwan ayan, wannan ko da kunun aya a maƙota za ta iya siya, sai ta dama garin da ta niƙa su da ruwan aya, sai ta samu tafasasshen ruwa kuma sai ta dama kunu. Sai ta samu madara na saniya ko madara na gwangwani, amma ban da Peak, Luna.
Luna na gwangwani.
Luna na gwangwani, amma mai tambarin Saudiya, ba ɗan Najeriya ba.
Na'am. Mai ruwa ko mai gari?
Ruwa.
Na'am.
Ana so ta dinga sha da safe da yamma. Amma in ta sha ba za ta ci abinci ba sai bayan awa.
Na'am.
Kuma lokacin da take shan wannan za ta samu rigar nono wanda ya ɗan kama jikinta.
Haka.
Sannan bayan nan kuma ana buƙatan ta ci gaba da shayar da ɗanta.
Haka.
To insha Allahu ta'ala in har lokacin da ta zo shayarwa ya zo ƙarshe, ma'ana za ta yaye ɗanta, to duk abin da ta in ta dakatar da shayarwa a lokacin sai ta ci gaba da shan wannan maganin har zuwa tsawon sati 2.
Na'am. Haka.
To insha Allahu ta'ala nononta ba zai lalace ba, kuma ruwan ba zai dinga fita har ya sa mata ciwo ba.
Haka.
Shi kuma ɗa saboda lalura na masu yaye na yara, rashin cin abinci da makamantansu, za a iya amfani da misali kamar hulba da habba da alkama da shinkafa a niƙa, ya zama ana ba su kaman kunu ana sha insha Allah. Kuma a kiyaye ana ba shi zuma yana sha, yana taimakawa.
Masha Allah. To har yanzu dai game da uwa da ɗanta.
Na'am.
So da dama yaran da aka haife su tun daga haihuwa har zuwa wata 18 galibi za ka ga suna da matsala na Ciwon cibiya. Shin shi kuma menene mafita?
Alhamdulillah. To, shi matsala na cibiya matsalar daga ungozoma ne. In ba a samu ungozoman da ta san abin da take ba, da iya samun wannan matsala. Amma dai kira ga ungozomomi shine su yi ƙoƙari su bi abin da iyayenmu na da suke na dagewa da ɗaukar lokaci ana gasa cibi. Yana taimakawa sosai. To, in kuma hakan ya faru, abin da ake shine ana samun garin hulba da kustur hindi da habbatu sauda a tafasa ya zama ruwan shan yara. Sannan kuma a samu man na'ana da man habba ana shafa musu, Allah da zai taimaka. Allahu a'lam.
So sai tambaya na gaba shine, so da dama su masu shayarwa, ko kuma in ce mutane gabaki ɗaya, sukan fama da ciwo na ulcer. Shin aka je asibiti aka tabbatar da ulcer na damun mutum, shi ko menene mafita shi ma?
Maganin ulcer ya kai kashi uku. Kashi na farko, akwai garin hulba da habba a haɗa da zuma a dinga sha sau uku a wuni kafin cin abinci da bayan cin abinci.
Na'am, na farko kenan.
Kuma a kiyaye abubuwan da aka hana na cin na ulcer. Na biyu kuma ana samun ɓawon kankana a busar da shi, a niƙa, a samu cokali 3, a samu gwangwanin madara Peak guda ɗaya, gwangwanin zuma cikin gwangwanin madara ɗaya, a haɗa su da tafasasshen ruwan zafi mai ƙidar nasa kamar gwangwani ɗaya. A haɗa su a gauraya, ya dinga shan cokali 3 a wuni. Hatta maganin hanta yana waraka da izinin Allah. Na uku kuma akwai ɓawon ruman, shine da Larabci ake ce masa qishru ruman. In aka niƙa shi aka haɗa da zuma, shi ma yana da tasiri sosai, wallahu a'lam.
Haka. So a wasu bayananka a can baya na ji an yi kayi magana akan man lemu. Shi kuma me fa'idan shi ga yara?
Eh, shine da Larabci ake ce masa zaitu burtuqal. Turawa suna ce masa orange oil. Dr. Mustapha Mutawalla ya ce zaitu burtuqal yusa'idu suqar bi sur'atil asnan. Ma'ana man lemo yana taimaka ma ƙananan yara wajen saurin fitan haƙori. In ana ba ma yaro, haƙorinsa zai fita da wuri kuma ba zai yi laulayin da ake yi ba. In kuma ba a samu man lemo ba, sai a samu lemon a yanka da ɓawonsa, a sa cokalin habba da hulba, a sa kanamfari, a sa zuma, a tafasa. Amma baya kwana, a wunin ake so a gama shansa. Wallahu a'lam.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri.